Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kada ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Yau aka yi addu'a bakwai ta Bilal, an yi abincin sadaka da abubuwa, mutanen Kano duk sun zo. Wanda shi ma Alhaji Sule da shi aka yi komai, sai dai shi kaɗai ya zo ba tare da su Khadija ba. An yi wa Bilal addu'a sosai da neman dacewa a lahira. Bayan komai ya lafa, baki suka fara haɗa kayansu don barin garin Kaduna. Mutanen Kano su ma sun ɗauki hanya, ciki har da Baffa Barde da iyalansa. Haka ma mutanen Maiduguri sun tafi bisa jagorancin Dadi da ya biya musu kuɗin jirgi. Sai kuma 'yan cikin gari da sauran wurare. Duk sun koma. Sami ma sun haɗa kayansu gaba ɗaya da niyyar washe gari Lahadi za su tafi Abuja su koma gidansu. Su Safwan sun kammala aikin umara da suka ɗaura niyya a wannan sati guda suka yi a Makka, sun ƙara kyau da kumari saboda samun kwanciyar hankali. Duk da sun kasance a tare kuma mallakin juna, amma babu abin da suke yi sai bautar Allah. Har yau ba su samu wayar ko ɗaya daga 'yan gida ba. Kasantuwar suna aikin bauta ba su wani damu ba saboda hankalinsu gaba ɗaya yana ga Allah. Safwan ya gama shirya musu kayansu sannan suka yi wanka. Suka shirya zuwa Madina. Sun isa lafiya, suka sauka a hotel ɗin Madina da ke kusa da masallaci. Kasantuwar magariba ta gabato, ba su tsaya komai ba suka ɗaura alwala suka nufi masallaci. Sai da suka gabatar da sallah suka ɗaura da nafilfilu kafin suka dawo gida. Misalin ƙarfe 9 na dare. Sun yi tagawai na abinci suka zauna suka ci. Safwan ya sanya Suhailat ta shiga wanka, in ta yi daga baya shi ma zai yi. Ba musu ta miƙe ta shige bayin da kayan jikinta da kuma kayan da za ta sa. Ta shiga ta fara wanka kenan ta ji kamar an tura ƙofa. Safwan ne ya shigo ɗakin wankan shi ma domin gabatar da wankan, shi yasa sai da ya bari ta fara yi. Saboda yau ya ɗauri aniyar yau za su buɗe shafin sabuwar soyayya. A hankali ya taka har zuwa kusa da abin wankan. Ya tura ƙofar ba tare da ta ji ba. Suhailat duk da idonta da kumfa tana wanka bata ji motsi ba, sai da ta ji an taɓa ta ta zabura za ta sa ihu. Ya ɗora hannunsa a bakinta yana yi shiru, ni ne nan na zo mu yi wanka, ki nutsu. Kai yaya Safwan, don Allah ka fita, bana so. Ta yi komai rashin son ki, ki kalle ni nan, dole sai mun yi wanka. Tunda muka zo ibada muke yi, ba wani ɗan soyayya da kika nuna min balle ni. Tana ji tana gani haka haka ya ɗauki sabulun ya hau cuɗa ta kamar 'yar ƙaramar yarinya. Duk abin da yake idonta a sunkuye yake, ta rufe ido ba ta son haɗa ido da shi. Haka ya gama ya ɗauki rigar wanka ya fito ya bar ta tsaye kamar mara jini a jiki. Ya sanya fararen kayan barci ya feshe jikinsa da turare mai laushi. Ya bi lafiyar gado yana mai hamdala ga Allah da ya nufe shi da rayuwa har zuwa wannan rana. Suhailat ta gama tsayuwarta ta gaji, dole ta fito ta sanya jallabiya ash kala. Bata tsaya shafa mai ba sai turare farar humra kawai ta shafa. Sannan ta kwanta gefen gadon a tsorace kamar a ce mata kyar ta ruga da gudu. Ta sa kanta kusa da kafar Safwan. Safwan ya murgino ta tashi a zabure kamar za ta miƙe ta gudu, amma ba hali saboda ya riƙe ta. Suhailat, ki nutsu mana, ya kike jin tsoro na kamar kin ga dodo? Ni ne fa Safwan ɗinki, yayanki kuma ɗan uwanki. So nake mu yi hira domin sam bana jin bacci. Da nan mu kwanta mu yi hira. Ba ta yi mishi musu ba ta isa gefensa ya mata masauki ta kwanta bisa fulo. Rigingine shi ma kwanta ya rigingine kamar yadda ta yi. Ya ce kin san har yau ba mu samu lambar mutanen gida ba. Hatta ta Bilal ba ta shiga. Kuma shekaran jiya na yi mafarki da shi yana sanye da farin ihrami a jikinsa. Wai mun haɗu da shi a nan masallacin Makka wajen ɗakin Allah. Yana gani na yi sallame sallah ya taho gare ni yana mai miƙa min hannu. Za mu gaisa sai kika taho da gudu kika tsaya tsakaninmu. Shi kuma ya soma tafiya da baya, jikinsa yana fitar da haske.
Da ni da ke muka bi shi da kallo yana zuba mana murmushi tare da ɗaga mana hannu har ya ɓace wa ganinmu. Wallahi Suhailat, mafarkin nan ya tsaya min a rai. Sai dai tun na ji ina kewarsa da sauran ahalinmu. Allah sarki yaya Bilal, Allah ya sa duk suna lafiya. Ni ma haka nan nake jin kamar mu koma. In na tuna da gida sai in ji raina babu daɗi. To Allah ya sa shirin alkhairi ne. Amin ya rabbi. Mun gama hirar na kwanta? A'a, akwai saura, domin yau sai mun kai ziyara shafin masoya, na san zaki bani haɗin kai. Kai yaya, wani irin zance ne wannan? Zance ne dai kamar yadda kika sani. Nan ya shiga kai mata saƙonni wanda kwakwalwarta ba zai ɗauka ba. Kiran sallah ne ya farkar da Safwan. Ya miƙe a hankali don kar ya tayar da Suhaila da shige ban ɗaki. Ya yi wanka, ya ɗoro alwala, ya fito. Cikin sauri ya shirya cikin farar lafiya, ya sanya hula, ya wuce masallaci. Suhaila dama tun ta farka lamurta tana jin ya fita, ta tashi ta zauna. Madadin ta jawo haushin Safwan, sai ta ji sabuwar ƙaunarsa tana taso mata. Ta yi murmushi sakamako tuno da wani abu da ta yi a jiya. Haka ta tashi ta shiga wanka. Ta yi wanka, ta ɗoro alwala, ta fito. Jallabiya ta zura da ɗan kirim da ta shafa sama-sama, ta shimfiɗa darduma, ta tayar da sallah. A daddafa ta idar, ta cire ta faɗa gado. Bata jima ba wannan nauyin bacci ya ɗauke ta. Safwan ba shi ya dawo ba sai da gari ya haske sosai, misalin ƙarfe 7 na safe. Yana shiga ɗaki ya same tana barci. Yanda ya ganta ya tabbatar masa da ta tashi ta yi wanka. Bai tashe ta ba, sai kawai shi ma ya kwanta a bayanta ya ja musu bargo. Ba su suka farka ba sai misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar. Ya yi musu take away na abinci. Ya dawo ya same ta ta sake yin wanka, ta sanya doguwar rigar shadda brown color. Ba ta shafa komai a fuskarta ba, mai kawai ta shafa, ta dawo gefen gadon ta zauna. Tana mai jin jikinta yana yi mata ciwo. Safwan ya zauna a gefen ta ya rungumo ta. Suhailat ta shiga sunkuyar da kai. Ina kwana yaya? Lafiya lau my beloved, da fatan kin tashi lafiya. Bata amsa mishi ba sai sunkuyar da kanta sake tana mai jin kunyarsa. Safwan ya murmusa yana shi mata albarka. Wani irin tsantsan sansa ta ji yana ratsa jikinsa. Yana ratsa jikinsa wanda ya sanya ya kasa ce mata komai sai murmushi da yake binta. Ita ma kasa ce mishi komai ta yi. Ya ce, "Sweetie, kin yi shiru kuma ina da muradin sanin sirrin zuciyarki game da ni. Ki sani ni da ke mun zama abu guda, na zama ke, kin zama ni. A tsakaninmu ba zancen ɓoye-ɓoye, ki faɗa min kalamai masu daɗi kamar yadda kika kasance ƙanwa a gare ni kuma ‘yar uwa, yanzu kuma mata. Suhailat, ki haske ce a gare ni, Allah ya miki albarka ya ba mu ‘ya'ya na gari masu jin ƙanmu." Amin ta iya furta. Ba za ki yi min magana mai daɗi ba ko? Suhailat, ni fa naki ne har abada. Ya Safwan, na yarda da kai, kai mai gaskiya ne da riƙon amana, kuma adali mai tsoron Allah. Ina so ka riƙe ni amana kuma ka kula min da kanka, tamkar yadda zan kula maka da kaina. In kai min haka ka tabbata hasken rayuwata na har abada. Insha Allahu zan kasance kamar yadda kike buƙata, amma fa ina so ki sauya min suna. Yayi maganar a shagwaɓe. Sai abin ya bata dariya, ta yi murmushi har haƙoranta suka fito. Ka zaɓi wanda kake so, ni kuma zan riƙa kiranka da shi. Ban yarda ba, ke za ki zaɓa min. To yaya Mahabub. Fassara abun so na, ta faɗa tana ɓoye fuskarta da tafin hannunta. Na gode my beloved. Ina so ki gaya min abin da kike da muradi a duniya wanda kike so na yi miki shi. Ina so ka bar ni na yi karatu mai zurfi na zama cikakkiyar malamin makaranta. Sauran kuma sai nan gaba zan gaya maka. An gama ranki ya daɗe, Allah ya miki albarka. Ya faɗa yana jawo hannunta. Tun daga wannan ranar Safwan suka buɗe sabon shafin rayuwa mai cike da farin ciki mara misaltuwa. Tun Suhaila tana jin kunyarsa har ta zo ta rage ji tana ɗan sakin jiki, suna shan soyayya mai cike da ƙayatarwa. Su Ammi sun koma Abuja gaba ɗayansu. A nan suka ci gaba da amsar gaisuwar Bilal. Mutane suna ta zuwa. Alhaji Suleiman ya tattara iyalansa zuwa gidan don su yi musu kwana 2. Ƙila hakan zai sa su ɗan saki jiki da jimamin mutuwar. Hakan ko ya yi tasiri domin ko su Ammi sun saki da maman Khadija suna hira tsakaninsu. Abba ko yana tare da Alhaji Suleiman suna tattaunawa.
Ta tsakanin rabuwarsu. A nan ne Abba ya bashi labarin rayuwarsa da ya yi. Alhaji Sule har da ƙwalla bisa ga irin jarabawa da abokinsa ya shiga ciki. Haka suka jajanta a juna suka rufe da addu'a. Khadija kuwa tana tare da Zara, ita take ɗebe mata kewa, wanda har ta soma sakin jiki. A haka suka koma makaranta suka ci gaba da wasan karatu. Amir kuwa yana tare da Kamal, duk da ya girma Amir amma sun ƙulla abota suna tare. Gidan sai ya zamana suna rayuwa cikin walwala fiye da dawowarsu ta farko kafin iyalan Alhaji Suleiman su dawo gidan da zama. Su Abba duk suna fita kasuwa, sai yamma suke dawowa. In bayan sallar isha'i suke haɗuwa gaba ɗaya a falo su ci abinci. Haka suka ci gaba da rayuwa zuwa wata guda, wanda sadaka 40 ɗin Bilal saura kwanaki. Su Alhaji Suleiman suna gidan, kasantuwar sun kwaso kayansu da yawa. A wannan lokacin ne suka tattara suka koma gidansu. Zumunci ya ƙara kulluwa a tsakaninsu mai ƙarfi. Su Safwan tuni suka fara shirin dawowa gida. Su da aka ce wata guda, gashi har sun haura da kwanaki. Sun bar Madina sun dawo Makka. Sun yi tsaraba sosai ga danginsu. A wannan lokacin duk suna waya da iyayen, sai dai har lokacin babu wanda ya gaya musu rasuwar Bilal. Kuma lokuta da dama Safwan yana gwada lambar Bilal ɗin ba ta shiga. In ya tambayi Abba ko Dadi sai su ce baya nan, ya je yin wani kwas a ƙasar waje. Yau Asabar ta kama ranar da za su dawo Najeriya. Gidan Abba ya cika da mutanen Kano, Maiduguri duk sun hallaro domin addu'a 40 ɗin Bilal. Hatta 'yan asibitin su wasu sun zo Abuja, ciki har da Dr. Aminu, domin yana da labarin dawowar Safwan. Abba ya sanar da shi a waya. Hakan ya sa ya biya ta garin Makarfi ya ɗauki Baba da Habibu suka tafi Abuja a tare. Ya kama musu hotel da nufin washe gari da sassafe sai su nufi gidan Abba domin ya sauke nauyin alkawarin da ya ɗaukar wa Bilal. Su Safwan sun sauka lafiya. Dadi da Abba su ne suka taho tarbar su tare da direba yana jan su a babban mota. Suna isa suka yi fakin suna zaman jiran fitowarsu. Safwan yana riƙe da trolin kayansu. Suhailat ma tana jan wani trolley, ga wasu ma'aikata wurin riƙe da wasu jakankuna a hannu suna biye da su. Fuskokinsu ɗauke da murna. Har suka iso gaban su Dadi suna murmushi, su ma suka mayar musu. Gaba ɗayan Safwan sun sauya, sun yi kyau, haske da ƙiba kamar ba su ba. Hakan ya sa iyayen nasu suka ƙara jin daɗin ganin su domin sun tabbatar da sun samu kyakkyawar nutsuwa. Su Safwan suka rusuna suka kwashe gaisuwa ga iyayensu, suka amsa fuska cike da murnar ganin su. Suka shiga mota, su Safwan suka zauna a baya, su Abba a tsakiya, sai direba da ke tuƙa su. Suna isa suka yi fakin, Abba ya sanya direba da ya shigar musu da kaya. Su Ami duk sun fito suna jiran su ƙaraso da su. Suhailat ta je ta ruga ta rungume Ammi tana dariya. Tana jin wani abu a ranta tamkar Bilal ta gani, domin ganin su ya dawo mata da ciwon mutuwarsa sabo, sai hawaye ya shiga bin kuncinta. Umma da Mama suka nufi Safwan suna mishi lale. Su Zara suna gefe suna kallon su da murmushi a fuskar su. Zuwa yanzu duniya ta gama ladabtar da Zara, ta saki komai ta kama Allah. Su Abba duka suka ƙaraso. To kun tsaya a nan, ya kamata mu shiga ciki sai a yi murna a zaune. Haka suka rankaya suka shiga babban falon gidan. A nan ne suka ga baki da yawa, duk a zaton su Abba ne suka shirya musu haka don tarbarsu da kuma ƙila a yi shagalin bikinsu da na Bilal kamar yadda su Abba suka yanke lokacin bikinsu. Bayan duk sun zauna suka shiga gaisawa ɗaya bayan ɗaya. Su Umma sun ji daɗin ganin su domin fuskar su ta isa ta shaida musu tsantsar kwanciyar hankalin da suke ciki. Bayan sun gama gaisuwa, Safwan ya daure ya tambayi Bilal. Nan fa duk fara'ar da ke fuskarsa ta gushe, kowanne ya shiru ba amsa. Babba Barde ne ya numfasa ya ce, akwai baƙon lamari da za ku ji wanda ya faru tun ranar ɗaurin aurenku da muka ɓoye muku. Da fatan za ku kasance masu haƙuri da juriya kamar yadda mu ma muka yi har kawo yanzu. Shi dai rai baƙon duniya ne, Allah kan ɗauki ran bawansa duk lokacin da ya rubuta. Don haka kowannen mu zaman jiranta yake. Baba, ban gane abin da kake nufi ba, me yake faruwa ne? Cewar Safwan ya katse Babba daga maganar da yake yi. Ai abin ya riga ma ya faru. Na san ba ku da masaniyar cewa Allah ya yi wa Bilal rasuwa tun ranar ɗaurin auren ku, wanda labari ya ishe mu ba zato ba tsammani. Me? Safwan ya faɗa da ƙarfi yana mai miƙewa tsaye tare da girgiza kansa. Ya ci gaba da cewa ba dai Bilal ba sai dai wani. Ta ya zai rasu ba mu sani ba, anya Babba ka san me kake faɗa kuwa?
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.